Ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023 aka gudanar da zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokoki na jiha a tarayyar Najeriya. Kamar sauran jihohi, ita ma jihar Katsina ta gudanar da zaɓenta a cikin kwanciyar hankali ba tare da wata matsala ba. Bayan fitowar mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya kada ƙuri'a, ya yi ma 'yan jarida ƙarin bayani kamar haka.
Haja ce kowa ya kawo tashi wurin tallata da saidawa. So muna fata za a ba mutane dama su bayyana ra'ayinsu, kuma Allah sa su bayyana ra'ayi mai kyau.
To mai girma gwamna, me ya ɗauka hankali a wannan hitowar jama'a?
To, wato na farko dai akwai yawan jama'a, kuma inda duk wanda ma ya rijista nan wurin zai hito, to da nan titin ba wurin zama, ba wurin. So in ka kalli lokacin da aka zaɓen shugaban ƙasa, haka aka hito, amma a duka duka kwata wanda ma ya anshi katin wanda suka zaɓe musu wuce kashi 30% ba.
Ranka wani fata gare ka ga jam'iyyar APC da ɗan takarar ku na gwamnati?
Ubangiji Allah ya sa ci zaɓen ɗan takarar APC shine fa'ida.
Daga bisani mun samu zantawa da manyan makarrabai na gwamnatin jihar Katsina, suka yi mana bayani yadda zaɓe yake gudana cikin kwanciyar hankali da lumana a jihar Katsina.
Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Injiniya Siraje Zad Abukur, ni ne shugaban hukumar Kasaroma ta jihar Katsina. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sati 3 da ya wuce an yi zaɓe, kuma alhamdulillahi jam'iyyar mu ta APC mai albarka ta samu nasara, kuma an yi zaɓe lami lafiya wanda ba a taɓa samun matsala ba, a taɓa yin samun zaɓe wanda bai zo da matsala ba kamar wannan. Alhamdulillahi, yau kuma kasan Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. Alhamdulillahi, ga dukkan alamu yadda al'ummar jihar Katsina suka fito iyar inda na zagaya, kaga yanzu ga ni a Magama cikin mazaɓin Masaba Kurabau. Alhamdulillahi, duk inda na zagaya a ƙaramar hukumar Rimi mutane sun fito kuma suna yin zaɓe kuma lami lafiya, sai ɗan abin da ba a rasa ba can da nan. Kuma duk inda aka je, security personnel suna bakin ƙoƙarinsu, malaman zaɓe su ma suna bakin ƙoƙarinsu wajen yin adalci. So alhamdulillahi, muna ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya godiya ta yadda suka fito zaɓe kuma lami lafiya. Alhamdulillahi, kuma muna ganin nasara matuƙa insha Allah.
Injiniya, gashi kusan mun zaga gurare da dama, a duk inda muka je za mu ga kusan ita wannan jam'iyya taku ita kusan take ta ake ta kaɗawa ƙuri'a. Me ya sirrin?
To, godiya ga Allah subhanahu wataala, godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Duk abin da ka gani, wallahi la'azim, turbashi ce, shimfiɗar da ya ce, foundation ne da ya yi, iyakar ta kenan. Duk abin da ka gani a jihar Katsina na yadda ake zaɓe lami lafiya, yadda aka narkar da kowa, kowa ya amince cewa jam'iyyar APC ta yi adalci kuma an tsera mata ɗan takara wanda zai ci gaba daga inda aka tsaya. Alhamdulillahi, muna godiya ga wannan jagora namu, shugabanmu. Ba mu san abin da za mu ce ba, sai dai mu ce Allah ya sa ya gama lafiya, Allah kuma ya albarkaci bayan shi.
Ranka ya daɗe, wani ƙalubale kuke samu?
To, alhamdulillahi, ƙalubale iyakar ta kenan. Kun san zaɓe dole akwai fati na hamayya, so duk iyaka yadda za su iya yi su tada hargitsi ko su yi wani abu, kamar yadda 'yan magana ke cewa, shi dama duk wanda ya gabe da nasara zai ta ƙoƙarin yin wani abu. To, cikin ikon Allah, security da kuma al'umma baki ɗaya na gari sun neutralizing komai. Mu dai Rimi, Caranci, Ɓatagarawa, inda na zagaya din na ga cewa alhamdulillahi ana yin zaɓe lami lafiya.
Injiniya, wani kira gare ka ga matasa masu kaɗa ƙuri'a a wannan mazaɓa taka?
Alhamdulillahi, mu a nan Rimi ba abin da za mu ce ma matasa sai godiya. Sun ba mu haɗin kai. Duka ma zaɓen ai kusan mutum biyu ke yin shi, matasa da mata. So matan ma dai matasa suka fiddo su. So matasa, Allah ya muku albarka, kuma Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya, kuma Allah ya ba wannan gwamnati dama da iko yadda za ta riƙe ku hannu biyu biyu, yadda za mu ci nasara, mu ci kuma amfani ita wannan demokuraɗiyya.
Tashoshi guda biyu, ɗaya daga Ghana, ɗaya Kamaru, sun yi tattaki don su ga yadda aka gudanar da zaɓe a Najeriya, musamman na gwamnoni a jihar Katsina. To, wani irin godiya da kuma
Alhamdulillahi, dama dai ya kamata a ce banda kai na cikin gida, a ce akwai wani wanda zai zo ya ga abin da ake yi don ya tabbatar da cewa wannan abin ya yi nagarta ko kuma an yi shi lami lafiya. Kamar yadda suka zo lafiya, Allah mai da su inda suka fito lafiya, kuma su yi adalci akan assessment nasu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sunana Mustapha Abdullahi Bujawa, FCMA, sa'in ƙasar Hausa, sa'in Durbin Katsina, kuma Executive Secretary na Local Government Staff Pension Board. To, alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komi, mamallakin komi da kowa, mai son yanda ya so da lokacin da ya so. Tunda da namu ne a ganinmu da yanda aka zayyana aka yi scheduling, ya kamata a ce an yi zaɓe tun satin da ya gabata. To amma al'amari na Allah, mun yi hasashe ne, shi Allah ba nan lokacin shi yake ba. Sai yau Allah Subhanahu Wata'ala ya nuna mana wannan lokaci, kuma mun gode mashi da ya kawo mu cikin wannan lokacin cikin ƙoshin lafiya da wadatar zuci. Kuma muka zo gidajenmu na haihuwa, kamar yadda mai girma gwamna ya ce kowa ya tafi rumfar shi, inda aka san shi nan yake da alfarma, inda aka san shi nan mutanen shi ya kamata su yi, ya yi masu magana su yi su ji. Shi ne muka dawo nan gida, mu zo mu haɗu da 'yan uwanmu, mu gaya masu abin saƙon da muka zo da shi na taimakekenuwa tsakaninmu da su. Dan shi ita rayuwa in ana tare, kai za ka zo wajen 'yan uwanka, in sun aminta da rayuwa tare da ku, ku ce musu ga inda na nufa, kuma su zo su yi. Kuma alhamdulillahi, 'yan uwan nan namu sun ba mu goyon baya ƙwarai da gaske. An yi zaɓen nan, kun ga dai yanzu haka daga rumfar zaɓen kuka kun iske ma wata rumfar zaɓen an riga an yi. Wannan ya kawo an ci nasara ne a bisa inda aka ɗora wancan zaɓen. Wannan an yi kyakkyawan tanadi, kaya sun iso gaskiya mu tun jiya da daddare a nan ward namu. To kaga in suka iso da daddare, mutanen nan suka kwana da kayayyakinsu. Yau da sassafe aka ci gaba da da kaya, aka isa runhunan zaɓe. Kaga babu wani ƙorafi da za a yi, ko da an samu wasu 'yan matsaloli za a yi masu daren mekiya a wa'annan matsalolin. To gaskiya mun zo an yi zaɓe cikin nasara, kuma alhamdulillahi babu wani tashin hankali gaskiya. Ƙwarai da gaske mun gode ma Allah, kuma mu ma mun gode maku da har kuka san muna da mahimmanci tare da ku da kyakkyawar alaƙa, har kuka biyo mu lungun mu, kuka zo kuka same mu, har kuka neme mu mu toho wani al'amari a cikin wannan, mu toho wani abu a cikin wannan al'amari namu. Allah saka mu kowa da alheri. Allah saka, mun gode ƙwarai da gaske. Allah kuma ya ba mu kyakkyawan nasara, kuma mun ga akwai alamun nasara ƙwarai da gaske. Kun ga huskata akwai annuri ko? Yawa, yawa.
To Allah ya taimaka.
To amin.
Ya muke, Allah saka da
Alhamdulillah, na farko muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci kuma wannan rana. Kuma muna godiya ga al'ummar karamar hukumar Mani waɗanda ga yadda labarai ke tahowa sassa da sassa cewa a cikin mazaɓunmu 11 da kuma runhunanmu 207, ko ina al'umma sun hito suna zaɓar jam'iyyar APC, kuma suna zaɓar Dikko Raɗɗa domin ya zama gwamnan jihar Katsina. Sannan kuma suna zaɓar Honorable Sha'ibu Zayyana domin ya zama ainihin ɗan majalisa wanda zai gaji kujerar da nake a kai yanzu nan da wata 3 masu zuwa cikin ikon Allah. So abin da za mu ce shine al'ummar ƙaramar hukumar Mani gabaki ɗaya da al'ummar zone ɗin Daura, a matsayina na chairman na Contact Mobilization na Daura zone gabaki ɗaya na wannan zaɓe da ke tafiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma wannan karan ma insha Allahu jam'iyyar APC za ta ci zaɓe, Gwagware zai zama gwamna nan da an jima insha Allahu. Sha'ibu zai zama ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukuma ne insha Allahu.
Honorable, gashi kusan in ce duk inda muka zagaya zaka ga ita wannan jam'iyya ta ita ke ta kaɗa ƙuri'a. Me sirrin?
A to ai yanzu inda kake tsaye nan wurin, a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC, mai girma gwamna Aminu Bello Masari da ni dan majalisa, nan ma aikin Jam'iyyar APC ne da ta mulki jihar Katsina shekara 8 a nan Wudil kaɗai kenan. Yanzu haka in kai ba hanyar Tsagem, akwai katotan aiki da ake yi na hanya wacce ta kai kilomita 28, ana kashe mata zunzurutun kuɗi saboda naira biliyan 2 da miliyan 461. Akwai ayyuka iri daban-daban a cikin ƙaramin hukumar Mani. Don haka ba komi bane ya jawo wannan, kai ma ka san cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga matasa da mata iyayenmu?
Kira na ga al'umma da kuma yan uwana matasa na Najeriya gaba ɗaya, a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu kula da yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda ya gabata, shugaban ƙasa mai jiran gado, ina kira ga al'ummar jihar Katsina, matasa yan uwana, da su ƙara haƙuri, nesa tana ta matsowa kusa. Kuma ita ma wannan siyasar ai ba ma sai an ce kuma ba, ni kana nake tsaye matashi ne, shekara ta 41 kadai. Saboda haka an san cewa siyasa ta matasa ce, kuma gwamnan da zai zama gwamnan jihar Katsina matashi ne duk raɗa, shi ma bai kai shekarun da ake samun wannan gwamnonin da ake samun shekara 60 70 ba. Don haka matasa gwamnatin ce, iyaye mata da matasa mata su ƙara jajircewa. Muna tabbacin cewa wannan gwamnatin ita ma, yadda mai girma gwamna Aminu Bello Masari ya da mata ya tallafa masu, kuma Bola Ahmed Tinubu ya san cewa mata sun fito sun zaɓi shugaba Muhammadu Buhari shekara 8, mata yanzu sun fito sun zaɓi Bola Ahmed Tinubu, yadda ake ba su tallafi iri daban da muna da yakinin cewa mata za a ƙara inganta musu wannan tallafi da ake ba su ikon Allah.
Honorable, menene bayanin godiyarka ko in ce saƙon godiyarka ga wayannan gidajen talabijin da suka taso daga ƙasashe na duniya irin su Kamaru da Ghana domin su ga irin sun ga yadda ake gudanar da zaɓe a wannan jiha ta Katsina da wannan karamar hukuma ta baki?
To alhamdulillah, muna musu godiya ta musamman, duk da su ma biki suke maidawa, mu ma in suka tashi zaɓukan su muna zuwa, kuma Najeriya uwa ce, kuma duk ɗa na kirki zai bi uwar shi. So muna masu fatan alheri, muna godiya, kuma na san sun cewa Najeriya ƙasa ce wacce take ƙoƙarin cewa ta ga ƙasashen Afirka guda 54 da ke akwai sun ɗauki layi kuma domin inganta Afirka, ko kuma in ce nahiyar Afirka gaba ɗaya da kuma Afirka maso yamma.
Muna godiya ran.
Da Honorable Kurabau.
Hajiya, ya al'amuran zaɓe suke gudana a wannan mazaɓata ko in ce wannan rumfa ta ku?
Gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi, wallahi ina ji mu wannan runhuwar tamu tun wurin ƙarfe 8 Allah ba inda aka yi ƙasa a gwiwa, dan ban tunanin za mu kai ma ƙarfe 1 nan wurin cikin ikon Allah, kuma zaɓe na tahiya yadda ya kamata, kuma muna da nasarori ba ma nasara ba, saboda ni shaida ce, akwai alamomi da yawa anda sun nuna mu cewa mu ke da nasara, mu 'yan jam'iyyar APC.
Ba ku da wani ƙalubale?
Gaskiya ba mu da shi, saboda muna zaune da kowa lahiya, kuma kowa ya san implication din mai girma Gwagware. Mutum ne wanda yake so ya zamo, ya kai, ya isa, ya taimaki talaka, ya taimaki mata, ya taimaki matasa, kuma ya sa ƙasa ta zauna lahiya.
To mun gode. Kusan ƙarfe nawa kuka fara zaɓe a wannan mazaɓa ta?
Mun fara zaɓe ƙarfe 8 da minti 45.
Alhamdulillah, wani kira zaki ga mata 'yan uwanki da matasa masu kada ƙuri'a a wannan mazaɓa?
Ina kira ga mata 'yan uwana da matasa da tsaffi da manya su fito su kaɗa ƙuri'a su cikin kwanciyar hankali da wadata, su zaɓi 'yancinsu, su zaɓi ra'ayinsu, kada su bi tursasa wadda wani zai yi masu.
Wane godiya zaki ma wannan gidan talabijin?
Ina godiya ga wannan gidan talabijin mai albarka da ta kawo mana ziyara har garinmu na Mashi Local Government.
Ba wani ƙalubale da kuke fuskanta a wannan mazaɓa?
Gaskiya ba mu fuskanta ba.
Allah ya taimaka.
Dakta, kusan mu ce a yau dai rana ta zaɓen gwamna da 'yan majalisun jiha. Wane ƙarin bayani gare ka dangane da wannan rana?
To abinda za mu fara dai sai dai mu har gode ma Allah cewa an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, har an zo collation center ana ansar result daga rumfuna. Kuma kun zo kun ga wurin ana zaune lafiya, ba matsala ba komi. Wato ko mutane sukan manci abu ɗaya. Ita siyasa daban take da zumunci. Zumunci kuma da ya ƙunshi musulmi, duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ba dalilin da zaka ɓata ranka akan abin da Allah ya kaddara. Shi Allah baya sabon aiki. Duk abin da Allah ya kaddara shi zai kaddara. Kuma mu tawassalin da muke nan shi yasa kullum kuke gani muke samu nasara ga zaɓe. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, zaɓen da aka yi na gwamna da na shugaban ƙasa da na ɗan majalisar jiha ya bambanta ƙwarai da gaske da na shugaban ƙasa da sauran 'yan majalisar tarayya.
Abin da ya sa in ka lura yadda aka raba kayan aikin ko a can, za ga wasu sai ƙarfe 2, wasu ƙarfe 1 aka fara zaɓe, kan nan kuma na'urorin su yawanci ba su aiki sosai ba. To amma ga wannan zaɓen, ƙarfe 8 na safe ko ina zaɓe ake. Da na baro da Katsina ma wajen 7:30 na ga garuruwa da yawa suna zaɓe. To wannan ya nuna cewa ita kanta INEC ta gyara salonta na yin zaɓe. Kuma tun da aka fara mu da mu samu na'ura ta lalace ba, kuma ba tunho da aka mana rahoton ta lalace, an yi aiki an gama lafiya. So shi ma sai mu gode ma Allah cewa an samu ci gaba sosai. Shine.
Ranka daɗe, wani murna gare ka ko godiya da za ka nuna wa matasa da iyaye mata?
To ni murnar zan nuna ma mutanenmu na Bagiwa, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, duk inda suka hito. Kuma duk rayuwarmu ta mabota masu 'yan Bagiwa ne, ba mabota kanmu ba. Shi yasa ga kullum muna ƙoƙarin mu kawo abubuwa da yawa na ci gaba na 'yan Bagiwa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma dole mu gode masu saboda su 'yan Bagiwa suna ɗa'a, suna da mutunta mutane, kuma suna da mutunci. Shi wannan kai ne ya sa an haɗa kai aka yi zaɓen lafiya. Inda yau ka gan mu nan da 'yan adawa da mu da ke cikin mulkin babu haɗin kai, da baka ganin kowa ana hira, da kowa za ga fuskar shi ɓace, ana neman ma kamar a buga. To amma kuma kowa nan lafiya lau zama mu lafiya.
A ƙarshe, ranka daɗe, dangane da wani kira za ka ga ita hukumar zaɓe, wato INEC ta ƙasa gabaki ɗaya?
To abin da zan dai kira kullum, shi zaɓe a yi shi bisa adalci, saboda duk inda ka sa adalci a harkokinka akwai ci gaba. Kada a yi son kai ko wani abu. Kuma muke da gwamnati, lokacin da aka yi wancan gwamnatin, garuruwa da yawa akwati bai da amfani. Da an zo zaɓe, duk abin da ka rubuta garin haka can wani ofis za a je a rubuta result, kuma ya tabbata, kuma ba wanda isa ce ba haka ba. Dan takara ma bai da takara, sai abin da mai uban gidan shi za a yi. Muku ga yanzu 'yan takara 'yan jam'iyya suka zaɓe su, aka bubbuga aka hiddo, kuma zaɓe ba inda za ka ji an saci akwati a jihar Katsina ko Najeriya. To wannan shine ake kira dama dimokuraɗiyya, a ba kowa 'yanci ne abin da ya ga dama yi. To kun ji abin da za mu ce ma INEC, muna godiya gare
Mun gode ƙwarai, ranka mun gode.
Ni college librarian ne na Katsina State College of Health Sciences and Technology.
Yallaɓai, me ya baka sha'awa a wannan zaɓe da ake gudanarwa a wannan ƙaramar hukuma taka, ko in ce wannan constituency na?
To masha Allah, ka san shi zaɓe dama abin da ake expecting idan ya faru, to kuma za ka ce ka gode. In kuma abin da baka tsammani ya faru kuma su za gode ba Allah. To wannan mazaɓa ta mu, for quite long time dama dai mu mutane ne, kamar yadda magabata na suka faɗi cewa mutane ne masu biyayya. Akwai abubuwa da yawa wanda gwamnati mu a wannan yankin wanda ba za mu mance da su ba, kamar asibitin mu nan wurin an yi upgrading ɗinta, da kuma 'ya'yanmu na nan wurin da suka ci gaba sosai, wannan gwamnati ta kula da su. Kamar ni kaina, appointment ina mai girma gwamnati ke confirming din shi as college librarian. So muna da ba mu dalilin da za mu ce ba za mu goyi bayan wannan gwamnatin ba. Infrastructure development an yi, mutanen mu bakin gwargwado an taimaki rayuwarsu. To mu kuma babu da wani abu da za mu yi da sai mai da alheri da alheri. To zaɓe yana tafiya kamar yadda muke tsammani. Na zagaya duka mazaɓun nan wanda ke cikin mazaɓan nan tamu, bakin gwargwado mun zagaya, mun ga zaɓe yana tafiya lafiya lau, mutane kuma suna zaɓen jam'iyyar NPC.
Ranka ya daɗe, wani fata za ka yi ma matasa da mata?
To ala kulli halin, ita su mata da matasa a kowane al'umma su ne ginshiƙinta. Su iyayen mata suke ba tarbiyya, su kuma matasa su ake ba da tarbiyya. To fatan da nake da shi gare mu, ga matasa da iyayen mata, gwamnati ta kalle su. Magana Allah, yanayin da matasa suke ciki yanayi ne wanda ke da ban tsoro, kuma yake da yanayin da za a ce ya zama abin fargaba. Saboda in ka tahi ka hito a cikin biranenmu da ƙauyukanmu, da ƙarfe 4 ta yi na maraice, za ka ta ganin matasa suna can, wasu na ƙwallace ƙwallace, wasu na kaza, wasu na kaza. To kuma dama kuma abin da ke kawo zaman banza, zaman banza shi ke kawo aikata ɓarna. To magana Allah, matasa suna buƙatar taimako. Taimako kuma da suke buƙata shine wanda za a taimaki rayuwarsu, akwai masu sana'o'i wanda ba su iya yin karatu, wanda kuma za su iya karatu akwai masu karatu su samu ilimi wanda za su yi dogaro da kansu.
Ranka daɗe, wanda kira gare ka ga wanda Allah ba ma jagorancin jihar nan a matsayin gwamna?
To gaskiya shi mai girma gwamna, in Allah ya tabbatar da shi, na san kowa ne Raɗa, because yana matsayin family member ne, yana matsayin mahaifi gare mu, uba ne wurin mu. Sannan kuma an taso tare, na san abin da zai yi, na san abin da bai iya yi. So ina da kyakkyawan zato kan shi kuma ina da fata mai kyau kan shi. Muna kyautata zaton zai yi abin da ya kamata.
Gode ƙwarai. Alhamdulillah. Honorable, ya ake gudanar da zaɓe a wannan mazaɓa ta mai albarka?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya gwada mana wannan lokaci na zaɓe na gwamna da ɗan majalisar jiha. Kuma alhamdulillahi, daga abin da ke gudana yanzu, zaɓe na tafiya lafiya cikin nasara da kuma kwanciyar hankali. Mun gode ma Allah, alhamdulillah.
Honorable, wani kira gare ka ga matasa, musamman na yankin ka da ko in ce ƙaramin hukumar kawai da sai kaɗa maka ruwan ƙuri'u a wani daidai wannan lokaci?
To alhamdulillah, ko da yaushe dai muka haɗu da su, abin da muke ba su shawara cewa kada siyasa ta zama dalilin da zai sa ka ɓata zumunci tsakaninka da 'yan uwanka. Su tsare a yi zaɓe cikin mutunci da girmama juna da ba kowa dama ya zaɓi ra'ayin shi. Kada a yi fitina, kada a hana wani, a danne ma wani haƙƙin shi, saboda zaɓen nan rana ɗaya ne, da an gama shi kuma aka an ci gaba da alaƙa ta zamantakewa da 'yan uwantakewa. So in kai biye ma zuciya ko wani dalili daban ka ɓata wannan zumuncin, shekara 4 za ku kuna zama da mutane kuma an yi abin da aka ɓata. So kullum abin da muke ba su shawara kenan, su tsare kada su sake su yi tashin hankali lokacin zaɓe, a ba kowa dama ya zaɓi ra'ayin shi.
Honorable, kusan tun 7:30 na safe muke a wannan mazaɓa taka. Kusan mun zagaya gurare da dama, duk inda muka zagaya irin jam'iyyar ku ce ke akan gaba, ko muke ce ko in ce maka ake ta kaɗawa ruwan ƙuri'u. Me sirrin?
To alhamdulillahi, wannan ya biyo bayan gamsuwa da jama'a suka yi da abin da jam'iyyar mu ta yi, shugabancin jam'iyyar mu a gwamnati a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta yi. Mutane na gamsuwa saboda ana yin abubuwan da suke taɓa su kai tsaye, suna jin daɗi. So kusan sakamakon da suke maida ma gwamnati kenan na alkhairi da alkhairi, cewa sun ji daɗin abubuwa da ake yi musu kuma suna gamsuwa ƙwarai da gaske. Ina ga bai wuce haka, da kuma kyakkyawan zato da suke da shi kanmu, musamman ni da ɗan takarar gwamnan mu, cewa mutane na da kyakkyawan zato kanmu, wanda muke fatan insha Allah ba za mu ba su kunya ba bi iznillahi ta'ala.
Ranka ya daɗe, wani fata za ka yi ma wannan gidan talabijin na Hijira da Hausa Bakwai da suka ziyarce ka?
Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske gare ku da kuke zagayawa kuna kallon abubuwan da suke faruwa, kuna ba da irin taku gudunmawa wurin ci gaban siyasa da faɗakar da al'umma kan abubuwan da suke faruwa a cikin duniya. Allah ya ja zamani, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muna godiya, na gode.
Mun gode.
Masha Allah.
Alhaji Gida da Bagiyo, Matawallen Mani.
Alhaji, kamar yadda muke yau ranar zaɓen gwamna da 'yan majalisu na jiha. Ranka daɗe, me za ka iya cewa dangane da ita irin wannan rana?
To alhamdulillah, alhamdulillah, za mu ce da Allah ya sa mu ma ya ban mu rai da lahiyar mu muka tadda wannan rana, kuma mun sabke nauyin mu na 'yan ƙasa, zaɓen waɗanda muka ga ya cancanta su mulke mu, kuma mun jefa ƙuri'a mu, alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, wani ƙalubale kuke fuskanta?
To ƙalubale baya ba ƙarami ba. Ƙalubale shine ya kamata abin da jama'a suka zaɓa ya zama da shi ne aka hito. Abin da jama'a suka zaɓa ya tabbata, ya tabbata. Akwai abubuwa da dama wanda aka ce an shirya don shi, kuma ba gaskiyar labari ba ne ba. BVAS nan da ake magana yanzu, mun zagaye runhuna da dama, mun samu labari, mun gani ga mutum ta ƙi ɗaukar hoton shi, ta ƙi cancance shi, kuma ga suna ne a cikin rijista ya fito. Ana ta wannan abu RITEC ɗin da suke cewa sun aje a wanda zai shine zai amma kamata yana gyaran kan abun, shi kan shi ƙasa yake, sai an neman mai motar da zai hau ko sai an neman mai babur ɗin da zai hau, in babu ba zai je ba.
A ranka daɗe, wane kira gare ka ga hukumar zaɓe, wato INEC ta ƙasa gabaki?
To a kullum muna nan kaman Oliver Twist ne, gane suna iyakar ƙoƙarin su. Gaskiyar labari kenan, suna iyakar ƙoƙarin su, amma their good is not enough. Ka gane, suna ƙoƙari amma ƙoƙarin su bai kai har yanzu ba, ba a ci magaci ba dai har yanzu.
Ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ga matasa da mata iyayenmu?
To matasa da mata iyayenmu, Abin da kawai zan kira gare su shine ba abin nasu an riga an sa su, an kai su wani, an sa musu ƙalubale, an sa musu yunwa da fatara, an sa musu yunwa da fatara, ba su ma tunani ma ba nasu ba ne ba yanzu. Matan mu ba su tunanin me ke ga wasu ci suke cewa taro sisin da ya kamata a zo a ba su shine rayuwa gare su. Sun manta da irin sai da aka kai su cikin irin wannan hali. In banda rashin sanin ya kamata, ya za a zo a ce maka an zo zaɓe bayan shekara 4 a kawo maka taliya guda ɗaya a ce ita za a yi kamfen da kai? Wannan ƙalubale ne na gaske wanda dole sai an tsaya an wayan ma jama'a kai sun san ga menene cancantar zaɓen nan. In ka jiga ka je waje ƙuri'an nan, ka sai da yancin, ka sai da yancin ƴaƴanka, ka sai da yancin tun sai wata bayan shekara 4 wa. Saboda haka
Ba a wayan masu da kai ba dangane da wannan?
Ba iyakayin da ba a yi ba. Kamar yadda ce maka, ai an riga an kai su ga wani stage ne, an kawo su, an gwada mu yunwa, aka gwada musu. Ita kuma yunwa an tana canza mutum tunanin shi. Yunwa na canza tunani, talauci yana canza musu tunani. Ji suke abin da suke nema me za su ci yau. So da an kawo musu wannan abin ne sai su ga shikenan, ba su tunanin a da an cinye wannan kuma gobe na nan ma. So dama abin da ni ina ga kaman kila abin da su gwamnatin suka kenan dan su tabbatar da kila su sake koma su ci gaba da mulkan mu kan haka. Ban da haka.
Da ƙarshe, wane kira gare ka ga ita gwamnati gaba ɗaya?
To, gwamnati ta ji tsoron Allah kawai. Gwamnati ta ji tsoron Allah, ta san cewa amana ce talakawa nan suka ɗora musu. Ta ji tsoron Allah, ta sabke nauyinta. Ta ji tsoron Allah, idan ta ɗauki alƙawali ta cika. Ba ta mu ta opposition ɗin ba ko su da suke gwamnatin da suke ciki, duk wanda Allah ya ba amana ce aka ɗora mashi. Saboda haka dole ne ya sabke. In ba haka ba, to akwai Allah kawai. Abin da zan ce ke maka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda kika buƙaci sanin sunana, sunana Alhaji Abdullahi Lawal Bujawa, magajin garin Bujawa.
To, ranka shi daɗe, gashi Allah ya kawo rana ta zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha. To kuma ana ta gudanar da zaɓe a jihar Katsina cikin kwanciyar hankali kamar yadda muka gani. To kowane irin ƙarin kira za ka yi shi musamman ga shugabannin kula da wannan zaɓe?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka ce, jihar Katsina tana cikin jihar da ake gudanar da zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali, to musamman kuma ƙasar ƙaramar hukumar Mani Local Government, kuma ita wannan gundumar Bujawa, muna cikin mutane masu biyayya, wanda ita kanta masarautar Mani, masarautar Katsina ta san haka tun fil azal sama da shekara 500. Mu masu biyayya ne, muna da biyayya ga shugabanninmu, kuma muna zaman lafiya. Kuma ba inda ake, duk inda ake tashi hankali a wasu wurare, mu nan ba ka samun shi. So ina ƙara kira ga sauran mutane maƙwabtanmu na gundumominmu da ƙananan hukumomi da ita kanta jihar Katsina, inda suke tashi hankalin ubantana ma na san babu da masu yi na wasu jihohi,